Shin kun san cewa a kowace rana za ku iya samun $5 a cikin TikTok account ɗinku? Ta yaya za ku samu wannan dalolin? Zan ɗora muku bidiyon ta yadda za ku samu cikin hikima, amma kafin na ɗora muku bidiyon, ku danna nan ƙasa ku bi mu wa'annan account ɗin da na ɗora gaba ɗaya, mutum 15. Bayan kun bi su, ku zo comment section ku sa ABK. In ka sa ABK, sai ka yi liking ɗin comment a comment section, ka yi liking ɗin comment ɗin mutane, sannan ka bi mutane a comment section. Sannan in ka yi abin naka bai ba, baka gane ba, ka zo ka gaya min ta comment section. Mun duka bo nan, to zan gaya ma yanda zaka yi naka yi insha Allah. Baranta ne bidiyon nan da tsora kowa zai gane, kuma ku yi sharing domin su ga wannan bidiyon. Yanzu zan ɗora muku bidiyon ku gani. Da fari kamar za ku haula bidiyo, za ku je sai ku danna wajen nan inda aka sa live center. Ga wajen nan, wajen za ku danna. Kun danna live center, za ku jira wannan abin ya bude. Bayan ya bude, sai ku danna can ƙasa, ku jawo ƙasa inda aka sa more details nan, wajen za ku danna. Kun ga ya bude live center gaba ɗaya. Sai ku zo ku danna nan alamun bakin nan, wajen bakin nan, nan za ku danna. Misali, bari mu danna wajen bakin nan, nan wajen command nan da aka yi, wajen za ku danna. Bari mu danna, za ku ga Live Academic ya bude gaba ɗaya. Bayan ya bude, za mu jira ya bude. Wannan bidiyon da kuke gani su za ku kalla. Wannan na ƙasa wanda ban kalla bane, in na kalla a yau za su bani dala biyar biyar. Bari ku gani yadda abubuwan tsarin suke. Kun ga da na bude wannan rubutun da kuka an yi, kowane rubutu akwai abin da ake so kai, sai ka karanta ka ga me suka baka, dan ba iri ɗaya suke ba mutane ba. Sai ka zo ka kalla kowanne kai, sai ka ga in na kalli na farko za su yi tick, na biyu za su yi tick, na uku. In ka gama su gaba ɗaya, ka zo ɗaya bidiyon shi ma ka haka. Bayan ka gama kalla, za ka yi receiving na wannan kuɗi, amma abun yana buƙatar karatu. Kun ga wannan da ke na kalla, kun ga duka sun bani tick gaba ɗaya. In dai ka yi daidai, za ga sun ma tick gaba ɗaya. In dai ka yi daidai ka gama, suka gama ma wannan tick ɗin, za ga sun tura ma wannan dalar taka guda biyar ta cikin balance ɗinka. Ku je ku kalli bidiyon nan gaba ɗaya. Ko me aka ce a bidiyon nan, ku tsaya ku kalla, kun kalla complete. Sannan da Allah ku yi sharing ɗin bidiyon nan domin wasu gani su ma su amfana. Kuma a koyaushe bayan 24 hours ku dinga koma kuna kallon wannan bidiyon. Allah da za ku karu, kullum za su dinga baka adadin wannan dalolin. Ma'assalam.